Litinin lauyoyi za su koma domin nemo ranar da za a ci gaba da shari'ar Sheikh Zakzaky. Gwamnatin tarayya ta fitar da ranar fara jarabawa ga ɗaliban da za su kammala sakandare a bana. Muna da rahotanni akan yadda kasuwan dabbobi ke cike a daidai lokacin da ya rage sa'o'i a fara bukukuwan sallar layya. An fara raba kayayyakin abincin da Sheikh Zakzaky ya ba da domin rabawa mabukata. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na labaru da rahotannin Almizan, wanda ni Fatima Muhammad Ahmad zan gabatar. Alhamis ɗin nan aka shirya za a yi shari'ar Sheikh Ibrahim Zakzaky, sai dai hakan bata samu ba saboda hutun da gwamnatin tarayya ta bayar domin bikin sallar layya. A tattaunawar da wakilin yayi da ɗaya daga cikin lauyoyin da ke wannan shari'ar, Barista Abubakar Marshal, ya bayyana cewa wannan abin da ya faru abin takaici ne, amma za su je kotun a ranar Litinin ko Talata mai zuwa don neman kotun da ta sanya musu wata ranar don ci gaba da wannan shari'ar da suke so kotu ta kora. Gwamnati na tsare da Sheikh Ibrahim Zakzaky da mai ɗakinsa Malama Zina tun bayan harin da suka kai musu gidansu ranar 12 ga watan 12 shekara ta 2015, inda suka kama su bayan sun kashe mutane sama da 1,000. Idan ba a manta ba, za a yi muhawara ne akan korar ita wannan shari'ar saboda rashin gabatar da wata ƙwaƙƙwaran hujja daga masu ƙarar, wato gwamnatin jihar Kaduna. Saura ɗan lokaci a fara bukukuwar sallah. Wakiliyarmu ta Potiskum, Aisha Kazimiya, ta zagaya kasuwar dabbobi a Potiskum, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
A dab da karatowar sallar layya, sallar da ake yanka dabbobi kamar raguna da sauransu, na ziyarci babbar kasuwar dabbobi na garin Potiskum da ke kan hanyar Maiduguri don jin yadda kasuwar dabbobin suke gudana da yadda ake cinikayyarsu. Ɗaya daga cikin masu sana'ar sayar da dabbobin a cikin kasuwar, Alhaji Yusuf, ya shaida mun cewa a yau Lahadi kasuwar ta cika ta batse da mutane da dabbobi, sannan kuma farashin ragunan sun ɗan yi tsada kaɗan, amma duk da haka ana saya ɗaya bayan ɗaya, sai dai ba kamar shekarun baya ba yadda ake siya da yawa. A cikin wannan kasuwar akwai ragunan 250,000 da kuma 'yan 100,000 da dama, in ji shi. A zantawar da na yi da wani wadda ya zo siyan rago, Ismail Muhammad, ya ce gaskiya farashin ragunan sun tashi, don haka ya fasa siya, sai ranar sallah zai zo ya saya. Kasuwar da ta cika ta batse da mutane da masu kawowa raguna da masu saya. Ƙarshen rahoton kenan, Aisha Kazimiya, da kasuwar dabbobi ta garin Potiskum a jihar Yobe, Nigeria.
Shi ma sabon wakilinmu na Bauchi, Saifullahi Ningi, ya zagaya kasuwar dabbobi ta Bauchi domin jin ya farashin raguna yake, ga rahoton da ya aiko mana daga Bauchi.
Da yammacin ranar Talata ne na yi tattaki zuwa kasuwar Kara da ke titin Railway nan cikin garin Bauchi. Isata da ke da wuya na taras kasuwar ba wani cinkoso kamar yadda aka saba duk shekara. Na samu zanta da ciyaman na kasuwar Railway, Malam Umaru Hassan. Malam Umaru ya bayyana mana farashin raguna da na dabbobi daga 10,000 har zuwa kan 100,000. Sannan shanu kuma ya bayyana mana cewa akwai ƙananan maraƙai na 400,000, 500,000 har zuwa manya da ke kamawa 900,000. Da na tambaye shi game da farashin dabbobin a bana kuwa, sai kaɗa kai ya ce bana dabbobin suna da kuɗi sakamakon abincinsu shi ma ya yi tsada. Idan abinci ya faɗi, to dabbobi ma suna faɗuwa, amma bana duka suna tafiya kunnen doki ne. Kuma ɓangaren ciniki sai ya kaɗa kai ya ce lallai bana ana taɓawa, amma ba kamar da ba da yake dama idan sallah ta rage kwana 2 to har zuwa washe garin sallah kasuwar ana yi sosai, amma da yake yanzu mutane sun fi karkata ne zuwa ga kasuwar ƙauye. Sai dai kuma ba kamar ko'ina ba. Ciyaman ya ce su kam bana tafi bara ciniki a wajensu. Ƙarshen rahoton kenan, sai Fulaningi, Almizan TV daga Bauchi.
Wata kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta ba da umarnin rundunar sojan Najeriya ta bari sojan nan Martins Idafin da ya soki Buratai ya gana da lauyansa da kuma matarsa da ma 'yan uwansa. An kama Martins Idafin bayan ya nuna wani faifan bidiyo yana sukar dabarun da babban hafsan sojan Najeriya, Janar Tukur Yusuf Buratai, ke amfani da su wajen yaƙi da Boko Haram. An kuma kama matarsa Victoria bayan ta yi hira da manema labarai tana kira da a sako mata mijinta.
Lauyan sojan Tope Akinyode ya ce rundunar sojan ta hana iyalan sojan ganawa da shi tun 23 ga watan Yuni da aka kama shi. Don haka alƙalin kotun ya ce ɗaukar wannan mataki da sojojin suka yi ya saɓa tsarin mulki da kuma tauye haƙƙinsa. Don haka kotun ta ce a bashi damar ganin iyalansa da lauyansa nan take ba tare da ɓata wani lokaci ba. Hakan kuma kotun ta hana sojoji ɗaukar duk wani mataki da zai tauye masa haƙƙi. Sannan kotun ta ce 6 ga watan Oktoba mai zuwa za a koma domin ci gaba da shari'ar. Wakilinmu na Kano Jafar Mustapha Sarina ya aiko mana rahoto game da tasirin waƙi'ar Zaria a tsakanin 'yan Shi'ar ƙasar waje.
Marubuta, 'yan jarida sun shiga bayyana wa duniya baƙin zaluncin da aka yi wa Sheikh Zakzaky da almajiransa, da kuma yaɗa ayyukan harkar Musulunci a faɗin duniya. Wannan ya sauya tunanin yawancin al'ummar duniya a kan Sayyid Zakzaky da harka Islamiyya a zukatan al'ummar duniya, musamman 'yan Shi'a. Wasu daga cikin 'yan Shi'a a duniya sun ajiye wasu fatawoyin maraji'ansu sun dawo koyi da wasu ayyukan 'yan harka Islamiyya. Al'ummar duniya da dama suna ta addu'a ga jagoran harka ɗin Sayyid Zakzaky, kuma suna burin su zo su gan shi idan Allah ya fito da shi. Kamfanonin jaridu da marubuta na duniya sun yi yunƙuri wajen haɗa hannu da marubuta 'yan jarida na harkar Musulunci, da ba su shafuka a jaridunsu don bayyana wa duniya zaluncin da aka yi wa Sheikh Zakzaky da almajiransa. Na yi hira da Yusuf Kabir, wani marubuci kuma ɗan jarida wanda yana ɗaya daga cikin 'yan jarida da suke mu'amala da wasu jaridun ƙasashen waje, da suke bayyana wa duniya wane ne Sheikh Zakzaky da kuma bayyana zaluncin da aka masa. Ga hirar tamu kamar haka.
Babban misali a nan shine akwai editan jaridan Sauti Ahlul Baiti da ke Misira, ana ce masa Sayyid Muhammad El Darabi. A kwanakin baya muna yawan tattaunawa da shi akan tasirin da Sheikh Zakzaky ya yi masa, har ma akwai lokacin da ya ce zai aiko wasiƙa zuwa ga Malam Zakzaky da sauransu. Kuma tasirin ya sa akwai lokacin da ya ware shafi 2 a jaridan ya nemi in yi rubutu akan tarihin Sheikh Zakzaky da waƙe a Zaria da abubuwan da suka faru, kuma na yi na tura masa. Sannan
Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarihi.
Gwamnatin tarayya ta fitar da jadawalin jarabawar ɗaliban da ke ajin ƙarshe a makarantar sakandare da ke faɗin ƙasar nan. Ƙaramin ministan ilimi Chukwuemeka ya bayyana cewa za a gudanar da jarabawar daga 17 ga watan Agusta zuwa 18 ga watan Nuwamba. Za a fara gudanar da jarabawar WAEC daga 17 ga watan Agustar shekara ta 2020, sai kuma jarabawar NABTEB da za a fara daga 21 ga watan Satumba zuwa 15 ga watan Oktoba. Za kuma a fara jarabawar NECO ta 'yan ajin ƙarshe a sakandare ranar 5 ga watan Oktoba zuwa 18 ga watan Nuwamban shekara 2020. Sheikh Ibrahim Zakzaky ya aiko da abinci domin rabawa mabukata a sassa daban-daban na ƙasar nan. Wakilinmu na Bauchi, Saifullahi Ningi, ya aiko mana rahoto game da yadda aka yi wannan rabon abincin a Bauchi. Gashi da cikakken bayani.
Safiyar Laraba ne al'ummar musulmi maza da mata na garin Bauchi suka samu kyautar barka da sallah na Idil Kabir daga Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na kayan masarufin da ya aiko da shi ta hannun wakilin 'yan uwa na garin Bauchi, Sheikh Ahmad Yusuf Yashi. Rabon wanda aka fara da misalin ƙarfe 9 na safe ya samu halartar mutanen gari daga unguwanni da dama kamar Doya, Railway, Gwallaga, Jahun, Unguwar Bauchi, Karofi, Yakubu Wanka, Malam Goje, Yalwa da sauran sassa na cikin garin Bauchi din. Sheikh Ahmad Yusuf Yashi tare da taimakon sauran bangarori na harka su suka raba wannan kayan wa al'umma. Bayan buɗe taron da addu'a, sai Malam Yashi ya bayyana wa jama'a da manema labarai makasudin wannan rabo. Cikin bayanansa, Sheikh Ahmad Yusuf Yashi ya bayyana cewa wannan ba shine na farko da sai Zakzaky Hafizahullah yake irin wannan aiki ba, sai dai ga mu 'yan Bauchi wannan shine karon farko da aka turo mana waɗannan kayayyaki. Cikin kowane buhu yana ɗauke da mudu 10 na shinkafa mai kyau, makaroni da indomi a ciki, kuma akalla mutum 100 ne za su samu gajiyar samun wannan kyauta. Da muke zantawa da wasu daga cikin waɗanda suka samu wannan kyautar, da yawansu sun bayyana farin cikin su sosai, sannan suka yi godiya ga Sheikh El-Zakzaky Hafizahullah tare da fatan samun lafiyar sai da kuma addu'ar dawowarsa cikin ƙarshen rahoton kenan. Saifullahi Ningi, Almizan TV daga Bauchi.
Ƙarshen labarai da rahotannin kenan, yanzu kuma sai Abdullahi Sambar Tufa ɗauke da bitar jaridar Almizan na yau.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shashin na sharhin jaridan Almizan wanda ni Abdullahi Sambar Cifa zan gabatar. A yau ina ɗauke muku ne da jaridan Almizan ta 11 ga watan Zulhijja shekara ta 1441. A cikin jaridan nan muna ɗauke muku da labarai daban-daban, amma dai kanin labaranmu na wannan bangon shine labari mai taken matakin gwamnati na amsar tubabbin mayaƙan Boko Haram, ba mu amince ba, in ji jama'a. Don jin wasu jama'a ne suka yi wannan bayanin, sai a duba shafi na 3 a wannan jarida ta Almizan. Sannan kuma akwai labari mai cewa za mu nemi sabuwar ranar shari'ar Sheikh Zakzaki. In ba a manta ba, an sa ranar, amma sai ya faɗo ranar hutu. Don jin cikakken bayani akan sabuwar ranar da za a nema, sai a duba shafi na 3 shi ma a wannan jarida na Almizan. Sannan akwai labari mai taken bayanan sirri, Birtaniya ke ɗaukan nauyin sojojin Saudiya suna yaƙar ƙasar Yemen. Domin jin cikakken wannan labarin, a duba shafi na 19 a jaridan Almizan. Sannan har ila yau a bangon jaridan akwai labari mai taken an gabatar da wakilin 'yan uwa na Yawuri a kotu. Don jin yadda aka yi aka gabatar da shi a kotu, sai a duba shafi na 7 a wannan jarida ta Almizan. Sannan a shafi na 3 na jaridan Almizan ɗin akwai labari mai taken jami'an tsaro sun yi ruwan wuta kan 'yan uwa a makabarta a Zaria. Domin jin yadda aka yi suka yi ruwan wuta ga 'yan uwa, sai a duba shafi na 3 domin samun cikakken labari akan wannan. Daga shafi na 3 za mu tafi shafi na 6 kai tsaye. A shafi na 6 aka kawo filin a taƙaice kai tsaye wa tare da Aliyu Salih. Filin a taƙaice kai tsaye ɗin akwai gwarzon a taƙaice. A wannan makon dai wanda ya samu gwarzon a taƙaice shine Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Baban Fatima, mutumin Gombe ne. Idan aka duba shafin za ku ga saƙonnin da kuka turo ma Almizan. Daga shafi na 6 bari mu tsallaka mu tafi shafi na 15 a cikin jaridan Almizan ɗin. A shafi na 15 dai an kawo filin hantsi ne tare da Ɗan Juma Katsina. A wannan makon a filin hantsin mai filin ya yi magana ne akan a kwana a tashi haƙa za ta cimma ruwa. Wannan shine babban kanin labaran nashi, a kwana a tashi haƙa za ta cimma ruwa. Domin jin yadda haƙa za ta cimma ruwan, sai a duba shafi na 5 a jaridan Almizan ɗin. Sai kuma shafi na 21. A shafi na 21 muna ɗauke muku da canjin sunaye ne, wato canjin sunayen da kuka aiko mana. Don ganin canjin sunanka sai ka duba shafi na 21, za ka ga yadda aka canza ma suna. Daga wannan shafin kuma sai shafi na ƙarshe, wato shafi na 24. A shafi na 24 ɗin akwai labari mai taken duk ɗan uwa musulmi akwai fatan layya a kansa, Sheikh Yakubu Yahaya Katsina. Duk ɗan uwa musulmi akwai fatan layya a kansa, Sheikh Yakubu Yahaya Katsina. Domin samun cikakken labari akan wannan sai a duba jaridan shafi na ƙarshe. Da kuma wannan ne muka kawo ƙarshen sharhin jaridan Almizan wanda ni Abdullahi Sambar Cifa na kawo muku.
Da shirin bitar Almizan na yau, wannan shiri namu na labarai da rahotannin Almizan ya kawo ƙarshe. A madadin Abdullahi Sambar Tufa da ya kai mana bitar jaridar Almizan, ne Fatima Muhammad Ahmad ke cewa sai mun haɗa a wani lokaci.